Premier ministre.
Shugaban ƙasa, shugaba mai daraja General Darme Abdulrahman Tchiani, ya kira wani taron gaggawa a ranar Litinin inda ta gabata domin tattaunawa da mambobin gwamnati, wato ministoci, akan yadda za a bullo da aikin wato sansani ko kuma cibiya ta nukiliyar wadda take amfani da uranium domin samar da wutar lantarki, wadda ƙasar ta kulla yarjejeniya da aminiyar ta ƙasar Rasha a kwanakin da suka gabata. Idan ba kuma ce ba, wata ziyara ta musamman da mambobin gwamnatin ƙasar Rasha ta kawo ziyara ta kwana ɗaya ƙasar Jamhuriyar Nijar aka cimma wannan kyakkyawar yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sanya shugaban ya zanta da nashi makarraban domin tabbatar musu da cewa wannan yarjejeniya tana kai, kuma nan da shekarar 2035 za a kammala wannan aikin kamar yadda aka bayyana, wato kamar yadda shugaban ya bayyana ma 'yan majalisa ko kuma ministoci na ƙasar. Bayan da ya musu maraba lale da zuwa, wato da sunan shi, inda ya fara da sunan shugaban gwamnati Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zain da kuma minista ta makamashi, wato inda wato minista ta wutar lantarki da electric, wanda su ne wanda aikin kai tsaye ya shafi ofisoshinsu, inda ya musu maraba da lale. Daga bisani kuma ya zayyano musu sharuɗoɗi da mahimmancin aikin kamar yadda za ku ji yadda muka fassara muku wannan rahoton. Domin ci gaba da haɓaka tattalin arziki na ƙasarmu da kuma jin daɗin rayuwa da al'ummar ƙasarmu Jamhuriyar Nijar, an kulla yarjejeniya ta samar da sansani na wutar lantarki da ƙasarmu da ƙasar Nijar da kuma aminiyar ta ƙasar Rasha, wanda aikin zai ɗauki kimanin shekaru 10 ana fafatawa, inda daga bisani dai aikin dumin daɗewar shi nan da shekarar 2035 za a kammala aikin kamar yadda shugaban ya bayyana. Aikin yana da mahimmanci sosai, saboda haka ba abin mamaki ba ne ba idan aka diba irin kalubalen da yake da shi ko kuma irin lokacin da za a ɗauka ana fafatawa ko kuma ana shimfiɗar da shi wannan aikin na cibiyar lantarki wadda za a ɗauki tsawon shekara 10 a taƙaice ko kuma 9 ana yi domin samar da shi. Ya ce aiki ne na musamman wanda zai kawo ci gaba ƙwarai da gaske wajen ƙasarmu da kuma rage dogaro da wasu ƙasashen, wanda aikin yana da muhimmanci sosai da sosai idan aka samu nasarar kammala shi. Aikin zai sanya ƙasar ta daina dogaro da kowace ƙasa wajen samar da wutar lantarki, kuma duk wasu cire-ciren wuta da ake samu a wasu sansanai daban-daban zai kasance ta fanni ɗaya ake samar da wuta. Wuta ce mai ƙarfi da inganci sosai da sosai wadda za ta ringa amfani da makamashi wanda ake samarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato uranium wanda ake tonowa a cikin ƙasar kuma ake sarrafa shi a ƙasar a halin yanzu. Wannan aiki kai tsaye bai dogara da kowa ba wajen tafiyar da shi, ko kuma idan an kammala ita wannan ma'aikatar ba za ta dogara da kowace ƙasa ba wajen tafiyar da ita, kama daga abin da za a ringa amfani da su wajen sarrafa su wannan sansanonin na wutar lantarki. Wato kai tsaye wutar, wato cibiyar za ta yi amfani da uranium ɗin da ake tonowa a ƙasar mu mai tarin arziki na ma'adanai, wato uranium. Wannan yana daga cikin abubuwan da shugaban ya bayyana ma ministoci a taron na gaugawa da ya kira a ranar Litinin ɗin da ta gabata. A yaƙi na musamman da ƙasar mu Jamhuriyar Nijar take yi na wato yaƙi na musamman na canjin yanayi, musamman ma na wannan lokaci wanda ƙasa ko kuma al'umma take buƙatar abubuwa da dama domin ta rayu cikin inganci da salama, saɓanin yadda take rayuwa a shekarun da suka gabata. Yanzu wutar lantarki ta zama wani ginshiƙi na musamman ga al'umma a kowane fanni, in ma birni in ma ƙauye. Wannan yana daga cikin abin da yake tilasta ma kowace ƙasa nemo ko lalubo duk hanyoyin da za su ringa samar da wutar lantarki idan har ana so al'ummar ƙasa su rayu cikin inganci da salama. Ba za a bar ƙasar mu baya ba wajen haɓaka wannan alƙibla ko kuma wajen samar da wannan abubuwan domin jin daɗin rayuwar talakawa ba. Wannan yana daga cikin abin da ya sanya muka ce iya wato muka yarda da wannan yarjejeniya kuma muka ba ta muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba za mu yi la'akari da lokacin da za a ɗauka ana fafatawa wajen kammala wannan aiki ba idan har aka diba irin muhimmancin shi da kuma irin buƙatar da muke akwai ga samun shi wannan abu. Akwai wasu yarjejeniyoyi da dama wanda wato suke ƙarƙashi ko kuma suke ƙasa teburi wanda duk ba su kai wannan muhimmanci ba. A halin yanzu mun yarda mu ba wannan aiki muhimmanci, duk da cewa mun san zai ɗauki tsawon lokaci, amma amfanin shi ga al'umma ba komai ba ne ba. Nan da shekarun da za a kammala wannan aiki, ba shakka ƙasar mu za ta zamanto ƙasa wadda za ta wato wadda za ta amfanu da wannan abin da za a ringa samarwa a cikinta. Baya da haka kuma wannan abu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske wajen tattalin arziki da haɓaka ci gaba na kasuwanci tsakanin ƙasar mu da al'ummar ƙasa, hamma da wasu maƙotan ƙasashe. Wannan abu zai amfani su ƙwarai da gaske. Shugaban ya bayyana jin daɗin shi da kwanciyar hankali, musamman ma yadda ofisoshin ministoci da dama suka ba wannan aiki muhimmanci, inda ya isar da sahihiyar godiya ga wanda suka taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen tabbatuwar wannan yarjejeniya kafin a rantaba hannu. Suka kuma ba ta muhimmanci sosai da sosai kamar yadda shugaban ya buƙata a kwanakin baya, kuma ya ce wannan abu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Baya da haka, shugaban ya ci gaba da bayyana irin muhimmancin abubuwan da jin daɗin shi akan yadda abokan aikin shi, wato mambar da CNSP wanda suke tafiyar da mulki a cikin ƙasar, suka ba abin muhimmanci kuma suka taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen tabbatuwar wannan aikin, suka yi duk abin da suka ga ya kamata domin a ga wannan yarjejeniya ta tabbatu kamar yadda shugaban ya buƙata. Godiya ta shugaban ƙasa ba ta tsaya kan iya ministoci kaɗai ba, ta shafi har ɓangarori na masana ko kuma wato ƙwararru wajen wannan harka ta nukiliyar na ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar, wanda su ma sun taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen tabbatar wannan yarjejeniya da kuma wayar da kai da kuma bayar da haske akan abubuwan da suka kamata domin a ci gaba da kulla wannan yarjejeniya, wanda abu ne wanda yake da muhimmanci sosai da sosai tsakanin ƙasa da ƙasa, har wato a cikin gida ƙasa har ma da ƙasa da ƙasa, kamar yadda shi shugaban ƙasa mai daraja General Darme Abdulrahman Tchiani ya bayyana ma 'yan majalisa ko kuma ministoci a taron da ya tattauna da wato da su a ga ofishi na taro wanda wato wanda shi shugaban ya jagoranta a ranar Litinin da ta gabata. A ƙarshe-ƙarshen tattaunawar da shugaban ƙasan ya yi da mambobi na gwamnatin CNSP, ya ci gaba da bayyana musu cewa program ko kuma tsari na nukiliyar sansanin nukiliya yana daga cikin abubuwan da 'yan ƙasa suke da burin ganin cewa an samar, kuma wannan yana daga cikin abubuwan da ya sanya aka ba abin muhimmanci ƙwarai da gaske. Haka kuma zalika, shugaban ya ce duk wasu abubuwa wanda aka yi lissafi ko la'akari akan irin amfanin shi ga talakawa da kuma irin tasirin da zai yi wajen ci gaba da kwanciyar wato wajen ci gaba da wajen samar da ci gaba da kwanciyar hankali da kuma soyuwa ga zukatan al'ummar Nijar, abu ne wanda ya kusan zama dole ko wanda ya zama dole gwamnati ta bashi muhimmanci ta kuma iya yi wato ta iya gwargwadon yin ta domin ta ga ta samar da wannan abu, domin kujerun da suke kai talakawa ne suka mara musu baya wajen tabbatuwarsu da kuma ɗorewa a kansu. Duk da irin gudunmawa da kuma ƙwarin gwiwa da mambobi na gwamnatin suke da shi wajen tafiyar da wannan aiki, shugaban ya ci gaba da jan hankalinsu akan a mayar da hankali sosai da sosai da bayar da duk wani abin da mutum ya zai iya bayarwa wajen gudunmawa, in ma ta hanyar aiki ko kuma wato duk wasu wanda aikin ya shafi ofisoshinsu su yi aiki yadda ya kamata domin su ga tabbatar wannan aiki, musamman ma ɓangarori wanda suke da ilimi na koli akan harkar da shafi wato sansani na samar da wutar lantarki, wato na nukiliyar, wanda su ne ma'aikata namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato wanda suke da ilimi ƙwarai da gaske a wannan fannin. Shugaban ya ja hankalinsu wajen su mayar da hankali su ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, domin wannan abu yana daga cikin manya-manyan abubuwan da za su shiga tarihi a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. A ƙarshen firar tashi, shugaban ya bayyana jin daɗin shi da kwanciyar hankali da kuma farin cikin shi yanda aka tafiyar da wannan abu salin alin, kuma ya samu taɓin girma daga ɓangarori na musamman na su ministocin da suka halarci wannan taron.